London take kira, sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da 16 da kuma wasu tasoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Rasha ta ce za ta bar masu sa ido ci gaba da zama na dindindin a tashar nukiliyar da ta mamaye a gabashin Ukraine. A Pakistan an bayyana fargabar fuskantar ƙarancin abinci a ƙasar bayan kiyasta cewa ruwa ya shafe kaso 45 cikin ɗari na amfanin gona. Rassan ƙungiyar jami'an Najeriya da ke yajin aiki na ci gaba da ɓallewa, inda gwamnatin Gombe ta buƙaci malaman jami'ar jihar su koma bakin aiki ko kuma a dakatar da albashinsu.
Council ta ce to, yajin aiki da kuke yi ba don gwamnatin jiha ta maku wani laifi ba ne. An yadda ran 9 ga wannan wata za a buɗe rajista full academic activity, sannan kuma ran 20 ga wannan wata za a buɗe kowa ya dawo bakin aiki, kowane malami.
To rundunar 'yan sandan Jigawa ta yi ƙarin haske kan binciken da ta ce tana yi game da mutumin da ake zargi ya kashe iyayen da suka haife shi.
Bacin mun fara bincike na farko, binciken ya tabbatar da cewa biyu daga ciki ai mahaifan shi wannan wanda ake zargi da wannan mummunan aiki. Binciken mu ya nuna mana yana da hankali, an tabbatar da shi ko goro baya kuma lafiyarsa kalau.
To duk kafin waɗannan sai Aisha Sharif Baffa ta karanto muna cikakkun labaran duniya.
Rasha ta ce za ta ƙyale masu sanya idanu su zauna dindindin a tashar sarrafa makamin nukiliyar Ukraine da Rasha ke riƙe da shi. Wata tawaga daga hukumar sarrafa makamin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta isa tashar makamin ta Zaporizhzhia a jiya Alhamis, bayan fargabar da aka nuna cewa za a iya lalata ta gaba ɗaya saboda lugudan wutar da ake a kusa da ita. Jakadar Rasha a Vienna, Mikhail Ulyanov, ya ce za a bar mutum biyu daga cikin masu sanya idanun a wajen. Kamfanin samar da makamashi na Ukraine ya ce mutanen sun kasa duba matsalolin da ke shafar tashar a yau. Akwai fargabar fuskantar ƙarancin abinci a Pakistan bayan da ministar yanayin ƙasar Sherry Rahman ta kiyasta cewa ruwa ya shafe kaso 45 cikin 100 na amfanin gona a lardin Sindh. Sojojin ƙasar kuwa na ta kai komo wajen taimakawa mutane barin wuraren da ruwa ya shafe, sannan kuma ana ci gaba da samun zabtarewar ƙasa a wasu wuraren ƙasar. Kawo yanzu mutum 1,200 ne suka rasa ransu saboda ambaliyar ruwan da ta afkawa ƙasar, sannan kuma an yi asarar dala biliyan 10. Wannan matar lardin Sindh ce ta ce 'ya'yansu na matuƙar shan wahala.
تکلیف خو ماته ډیر زیات و، باره چې زه ختمه ځکه چې څلور
Ta ce mu dai muna son a gyara mana gidajenmu, a gyara mana shi ta yadda za mu iya komawa ciki, saboda 'ya'yanmu na bacci a waje ba tare da fanka ba, ga azabar sauro. Kuma gaskiya akwai ciwo kaga yaro na kwanciya irin waɗannan wurare. Don haka muke buƙata a gyara mana gidanmu mu koma, koma yaya ne. Wani jami'i a Karachi ya ce ya gana da wata tawaga daga Bankin Duniya wadda suka amince za su taimaka wajen gyara abubuwan more rayuwar da suka lalace a birnin saboda ambaliyar ruwa. Jami'ai a yammacin Afghanistan sun ce mutum 18, ciki har da wani fitaccen malami, sun mutu a wani hari da aka kai wani masallaci a birnin Herat. Mai magana da yawun Taliban ya ce za a hukunta duk wanda aka samu da laifin kisan Maulawi Mujib Rahman Ansari.
Ansari is the fourth Muslim cleric close to the Taliban to have been killed.
Wakiliyar BBC ta ce Ansari shine malamin addinin Musulunci na huɗu da ke da kusanci da Taliban da aka kashe a ƙasa da watanni 2. Wasu daga cikin hare-haren da aka kai IS ce ta kai su. Harin ya faru ne a yayin da ake sallar Juma'a a masallacin Guzarga. Akwai wasu mutanen fiye da 20 da suka samu raunuka a cikin fashewar abin. Sannan kuma asibitocin da ke birnin na ta kai komo wajen yi wa mutanen da abin ya shafa magani. Har yanzu ba a kai ga gano waɗanda suka kai harin ba. To amma ƙungiyar IS sun fitar da wani bidiyo inda suke yi wa malamin barazana. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata kotun soji a Myanmar ta yanke wa tsohuwar shugabar ƙasar Aung San Suu Kyi ƙarin ɗaurin shekara 3 a gidan kaso tare da aiki mai tsanani. An tsare Ms. Suu Kyi ne tun bayan da aka hamɓarar da gwamnatin ta sakamakon juyin mulkin da aka yi a ƙasar a watan Fabrairun shekarar da ta wuce. Tun aka yanke mata hukuncin zaman gidan kaso na shekara 17 saboda laifukan da suka haɗar da cin hanci da rashawa da sauransu.
Hukuncin baya-bayan nan dai an yanke mata shine saboda magudin zaɓe. Jam'iyyar mai Suu Kyi ta samu nasara a zaɓen 2020. To amma sojojin ƙasar sun yi zargin cewa an tafka magudi a zaɓen, duk da masu sanya idanu sun ce ba su ga wasu kurakurai a ciki ba. Hukumar Abinci da Ayyukan Gona ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce farashin kayan abinci ya sauka cikin watanni 5 a jere.
Before Russia's invasion, Ukraine was one of the world's biggest sources of crops.
Wakilin BBC ce kafin mamayar Rasha, Ukraine na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke samar da kayan abincin da suka haɗa da man girki da alkama da kuma dawa. Hukumar ta ce buɗe hanyoyin fitar da kayan abincin kamar alkama da man girkin daga Ukraine ya taimaka wajen saukar farashin kayan abincin. Kazalika, bunƙasa noman alkama a arewacin Amurka ya taimaka wajen saukar farashin kayan abincin. Haka kuma an samu ƙaruwar fitar da kayayyaki daga Australia da kuma Brazil. To amma ƙwararru sun ce har yanzu akwai damuwa akan fitar da kayan abincin saboda yanayin da ake ciki na damuna da kuma tsananin zafin da ake fuskanta a wasu ƙasashen Turai da Pakistan. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To, a gaida Aisha Sharif Baffa da ta karanto muna cikakkun labaran duniya. To, kamar yadda watakila kuka ji tun a labaran duniyar, ana fargabar fuskantar ƙarancin abinci a Pakistan bayan kiyasin da ministan sauyin yanayi ta ƙasar Sherry Rehman ta yi, cewa ambaliyar ruwa ta tafi da kusan kashi 45 na amfanin gona, yawanci a yankin Sindh. Sojoji dai na ci gaba da taimaka mutane barin yankin yayin da ake ci gaba da fuskantar ruwa da zabtarewar ƙasa daga tsaunuka. Ga rahoton Sani Mu'azu Kacako ya haɗa mana.
Mummunar ambaliyar da ta ɗaiɗaita wurare da dama a faɗin ƙasar ta Pakistan ta yi sanadiyar mutuwar sama da mutane 1,200 tare kuma da haddasa asarar dukiya ta sama da dala biliyan 10. Wani jami'i a Karachi, babban birnin lardin Sindh, ya shaida gudanar da wata ganawa da wakilan Bankin Duniya waɗanda suka shaida aniyar taimakawa lardin domin sake gina manyan gine-gine da ababen more rayuwa da suka lalace sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Wannan mutumin a yankin Shikarpur da ke lardin ya shaida cewa 'ya'yansa na fuskantar tsananin wahala.
जब बारिश आई, हमारे बच्चे जख्मी हो गए, तीन औरतें जख्मी।
Mamakon ruwan saman da aka yi ya jikkata 'ya'yanmu guda biyu, akwai kuma ƙarin wasu mata biyu da suka ji rauni. Ruwan ya malale ciki da wajen gidajenmu, babu hanyar da ruwan zai fita. Hatta motoci ba za su iya wucewa ta wannan wurin ba. Kafafunmu sun kumbura sintim saboda safa da marwa da muke ta yi a cikin ruwan.
हम पानी में आते जाते हैं, पाँव वगैरह पक गए हैं।
Karamin ministan Birtaniya da ke kula da kudanci da kuma tsakiyar yankin Asiya, Tariq Mahmud Ahmad, ya shaida cewa ƙasar ta Pakistan da ke ci gaba da fuskantar illolin sauyin yanayi za ta buƙaci taimako na tsawon lokaci.
This is the impact of climate change. Let's not beat around the bush.
Karamin ministan kenan Lord Ahmed ke cewa wannan illolin sauyin yanayi ne, kada mu yi wata tantama a kan batun. Wannan illoli ne na kai tsaye da suka afka wa Pakistan a sakamakon narkewar kankarar kan tsaunuka, kuma yanayi ne da zai ci gaba da faruwa. Amma mun shaida wa Pakistan aniyarmu na ba ta tallafi na tsawon lokaci. Muna buƙatar duba yadda za mu tallafa wajen sake gina ababen more rayuwa, saboda kusan hanyoyi da tsawonsu ya kai kimanin kilomita 3,000 ne ambaliyar ta share su. Akwai kuma gadoji akalla 160 da suka rushe baki ɗaya. Kimanin mutane miliyan 33 ne wannan ambaliyar ta shafa. Don haka wannan ne babban batun da ya kamata kowa ya sani.
And it's important we keep this in the front of everyone's minds.
Jami'an sojin ƙasar ta Pakistan da yana ci gaba da taimakawa mutane samun tsira daga wuraren da aka fara samun sauƙin raguwar ruwan da ya mamaye su, a daidai lokacin da turɓayar taɓo ke ci gaba da kwarara daga kan tsaunuka.
To, a gaida Sani Mu'azu Kacako da rahoton da ya haɗa mana. To, idan muka je Najeriya, jihar Gombe da ke arewa maso gabashin ƙasar. Hukumar gudanarwar jami'ar jihar ce ta buƙaci malaman jami'ar da su koma bakin aiki ko kuma ta ɗauki matakin dakatar da albashin malaman da suka wato waɗanda suka bijire. Hukumar gudanarwar ta yanke wannan shawarar ne bayan wani zama da ta yi da ƙungiyar malaman, inda ta tsayar da ranar 9 ga watan Satumba domin fara karatu gadan-gadan. Daga Abuja ga rahoton da Ibrahim Isa ya aiko mana.
Mahukunta a jihar Gombe sun bayyana cewa duk wata kara da karamcin da ya kamata su yi wa malaman jami'ar jihar a tsawon lokuta daban-daban da ƙungiyar malaman jami'a ta ƙasa ta kwashe mambobinta na yajin aiki sun yi, kasancewar gwamnatin jihar bata hana wa malaman ko da sisin kobo ba, duk kuwa da cewa ba da ita suke faɗa ba. Don haka ne ta nemi malaman jami'ar jihar da su fahimci cewa tuwon girma miyar sanama, kuma idan duniya da gaskiya to ya kamata a yi wa mazari riga da wando. Mr. Meshak Audu Laucho shine kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar.
Hukumar zartarwa na jami'ar jiya sun ɗan yi zama na gaggawa da ASUU. Aka tattauna a fahimci juna. Gwamnatin jiha dai ko da suka yi yajin aiki bara, watan su 9 suka shiga na 10, wallahi ko na awa ɗaya gwamnatin jiha ba ta taɓa tsaye da albashin mutum ɗaya ba. To wannan karo kuma an zo gwamnati ta ce haba, wata 6 yanzu kun yi kuna yi, ba mu tsaye da albashin ku ba. Shi ya kai rannan kaji mai girma gwamna ya ce to in fa dai sun ci gaba to babu shakka dole za mu tsaye da albashi don ba za mu yadda a cutawa jama'a ba. To jiya da aka yi taron kansil ta ce to yajin aiki da kuke yi ba don gwamnatin jiha ta maku wani laifi ba ne. Akwai hujjan yanzu in gwamnati ta ce ku koma aiki ku ki ku koma. To an dai dan fahimci juna, an yadda ran 9 ga wannan wata za a buɗe rajista full academic activity yan aji ɗaya complete ga dangaren, sannan kuma ran 20 ga wannan wata za a buɗe kowa ya dawo bakin aiki, kowane malami.
Bisa al'ada dai malaman da ke jami'o'i na jiha sukan yi biyayya ga uwar ƙungiyar ta ƙasa ne a duk lokacin da aka buƙace su, ko da kuwa matsalar bata shafe su kai tsaye ba. Saboda kamar yadda 'yan magana kan ce, duk abin da ya taɓa hanci ido ba zai raina ba, kuma suna hakan ne saboda su gudu tare su tsira tare. Wannan ne yasa na tambayi kwamishina Mr. Meshak Audu Laucho ko baya ganin cewa ba daidai ba ne a tirsasawa malaman, amma sai ya ce ba haka ba ne.
To ai ba tursasa masu ba ne, ai fahimta ne. Idan da tursasawa ne, circular ɗaya za mu bayar mu ce ko ku koma ko kuma bakin aikin ku, amma ba a yi haka ba. An kira su an tattauna, an fahimci juna. An fahimci cewa to ai gwamnatin jiha ta ɗan dube ku da idon rahama, kuma ku dubi gwamnatin jiha saboda overall interest na ɗaliban nan. Duk abubuwan da kuke tattaunawa a can da gwamnatin tarayya, ai albashin, misali albashin su daidai yake da duk wanda yana jami'a na gwamnatin tarayya. To in ka kula duk abin da aka tattauna in aka zo mu gwamnatin jiha ba ma jinkiran aiki da shi, mu biya masu bukatansu.
Ita ma gwamnatin jihar Nasarawa ta ce ta yanke shawarar buɗe jami'ar jihar nan ba da daɗewa ba, saboda ta fahimci bukatun jami'ar kuma za ta ɗauki ɗawainiyar ta kacokam maimakon a barta tana lallaɓawa da kuɗin shigarta. A Najeriya dai wata 5 kenan malaman jami'o'in ƙasar suka shafe suna yajin aiki na wannan turmin bayan zango daban-daban da suka yi a baya sakamakon rashin jituwa da gwamnatin tarayya akan wasu yarjejeniyoyin da suka daɗe da kullawa. Wasu dai na ganin cewa ɓallewar rassan jihohi na ƙungiyar malaman watakila ta karya lagon ƙungiyar, amma kuma kalaman da ke fitowa daga bakin shugabannin ƙungiyar na nuna cewa ko gezau. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To yanzu dai muna Najeriya, inda hukumar raya yankin Arewa maso gabashin Najeriya wanda rikicin Boko Haram ya ɗaiɗaita ta ƙaddamar da wani jadawalin sake gina yankin da zai ɗauki shekaru 10 ana aiwatarwa. Jadawalin dai ya ƙunshi shirye-shirye daban-daban har 500 da za a aiwatar nan da shekara ta 2030 da kuma zai laƙume kuɗi har naira tiriliyan 31. Manufar shirin dai ta ce sake farfaɗo da harkokin tattalin arziki da zamantakewar yankin waɗanda rikicin na fiye da shekaru 10 ya wargaza. Farfesa Boboyi Umar shine ya jagoranci kwamitin da ya tsara jadawalin, kuma Haruna Shehu Tangaza ya fara da tambayar manufar wato fito da tsarin.
Idan aka ga dokar da ta kafa hukumar North East Development Commission, dokar ya nuna lallai a samar da jadawali ko master plan na raya yankin arewa din. Saboda haka ne hukumar ta fito da wannan master plan a shekara 10. So wannan master plan shine zai ba mu alkiblan ayyukan da za a yi, ba mu kawai ba, har ma da wasu hukumomi, yan kasuwa da sauransu. Kowa da yadda zai sami yi aiki a yankin arewa ta gabas. To daga wannan jadawalin ne zai zo ya ɗauko duk ayyukan da ake so a yi suna nan, saboda a samu a yi abu a tsari, kar a je ana hukumomi suna ana abu ɗaya.
To shi wannan tsari kamar da me da me ya ƙunsa ne a cikinsa?
Ya ƙunshi duk ayyukan da ya kamata a yi, sake gina hanyoyi da gadoji, Sake raya a tattalin arziki dai gaba ɗaya, abubuwan da suka shafi noma da kiwon lafiya da ilimi, har ma da yadda za a yi a gyara muhalli ko kuma a daina gurɓata muhalli, har da abin da ya shafi ayyuka na matasa da mata, samo musu aiki da raya masana'antu ta fanni daban-daban.
Jihohi nawa wannan aikin zai shafa, ko duka jihohin shida ne gaba ɗaya na shiyar arewa maso gabas?
Duka jihohin guda shida duka, amma a cikin tsarin da ake da shi, kasan jihohin duk suna mataki daban-daban idan aka yi la'akari da ɓarnar da Boko Haram ta yi. Kamar alal misali, Borno da Yobe da Adamawa su ne suka fi shan wahalan wannan fitina ta Boko Haram. Saboda haka tsare-tsaren da aka yi a cikin wannan master plan din za a ba su fifiko ta gefen kawo zama lafiya da gyara masana'antun da aka bata da gidaje da wuraren sana'o'i na mutane.
Bayanai na nuna cewa wannan abin zai ci kuɗi har naira tiriliyan 31 ko?
Eh, tiriliyan 31.
To kamar ina za ku samu waɗannan kuɗaɗen na gudanar da waɗannan aikace-aikace?
Kamar yadda aka sani, tiriliyan 31 ba ƙaramin kuɗi ba ne. Ba gwamnati kawai ne za ta samar da kuɗin nan ba. Master plan ɗin na kowa da kowa ne, har masu so su zuba jarin su a yankin arewa ta gabas ɗin za su amfani da shi. Saboda haka a cikin wannan kuɗin, to abin da gwamnati za ta samar ba zai wuce kashi 20% na cikin wannan kuɗin ba. Saboda haka muna tsammani idan an gyara al'amura, zaman lafiya ya samu a farkon shekarun da wannan aikin za a yi, yan masu zuba jari, yan kasuwa za su zo su saka jarinsu a fannoni daban-daban, da kuma masu tallafawa kasashenmu, wato donors da ake fara donors, su ma za su kawo kudadensu a tara su.
Wato Farfesa Boboye Umar kenan, jami'i a hukumar raya yankin arewa maso gabashin Najeriya. Yanzu a Najeriya ƙarfe 3 ne da minti 16, haka ma a Nijar. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba za mu ji ƙarin bayani kan kasuwar cinikin 'yan wasa da aka rufe a nan Turai. Amma yanzu bari mu tafi wato kan batun ƙaddamar da wani shiri na kawar da matsalar waɗanda ba su da ƙasa da za su kira tasu, wato musamman ma a Najeriya. A ƙarƙashin wannan sabon shirin, dukkan mutanen da suka cancanci zama 'yan Najeriya saboda wani dalili da aka hana su damar, za a ba su dama idan za su iya bayar da hujja. Sani Aliyu ya halarci wurin da aka ƙaddamar da shirin a Abuja, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Ma'aikatan gwamnatin tarayyar Najeriya biyu ne suka kaddamar da wannan yunkurin mai suna National Action Plan to Eradicate Statelessness in Nigeria, wanda aka tsara domin kawar da matsalar da miliyoyin jama'a ke fuskanta ta rashin ƙasar da za su kira tasu, musamman a Najeriya. Yayin bikin kaddamar da shirin, ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola da kuma ministar jin kai da bayar da agajin gaggawa Sadiya Umar Farouq, waɗanda su ne suka jagoranci bikin, wanda ya samu halartar manyan jami'an gwamnati. A cikin manyan jami'an da suka halarci.